بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح وخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرات تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana yau muna Talata 24 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ce daidai da 30 ga watan bakwai na miladiya 2024. Muna cikin wannan littafi na Izziya, kuma muna cikin fasalin aure da wato babi na aure da fasalansa da kuma fa'idojin da aka karanta a jiya guda biyu, da kuma maganar shi saki kansa wanda halal ne a yi amma Allah baya so a yi. Abu gazal halal ila Allah at-talaq. Muna cikin rabe-raben yaya saki yake, ina ne za a tashi.
وأركان الطلاق أربعة.
Rukunan yin saki abu guda huɗu ne.
الأول موقع الطلاق.
Na farko, gurin afkuwar sakin tukuna. In za a yi saki sai da gurin da sakin zai afku. In babu gurin da sakin zai afku, to ai babu shi. Inda ai ɗaki baya tashi ragaya ta zauna. Wato gurin afkuwar sakin ita ce mace wanda ba shi da aure, bauru ko tuzuru, ya ce ya saki mace, to ya saka, ai gaibu kenan. Yawwa, na'am.
وشرطه أن يكون مسلما.
Shi mai saki ɗin ma ya zama musulmi.
مكلفا.
Kuma baligi. Ƙaramin yaro da aka yi masa aure tun yana ɗan shekara 10 ko 12 kafin ya balaga, dan ya zo ya ce ya saki matarsa ba ta zaku ba, domin komai a hannun waliyinsa yake ko wasiyinsa wanda aka ba shi wasici da bai balaga ba. Kuma ya zama musulmi. Daman shi kafirin ya saki matarsa, mu ina ruwanmu? Kafirin ya saki matarsa, ai ba ruwanmu. Daman mu dai ba za mu ba shi musulma ya aura ba, ko shi ma kirista ba za mu ba shi musulma ya aura ba, ba yahude ba za mu ba shi musulma ya aura ba. Kaga ba magana cewa za mu magana akan sakin su. Amma mu za mu iya auren kirista, za mu iya auren ba yahudiya, ba ma hudiya ce dai ba za mu aure ta ba.
ولا ينعقد طلاق الكافر.
Shi ne a yi jawabin da muka yi. Sakin kafiri baya in kulluwa, baya tabbatuwa.
ولا الصبي.
Ko ɗan ƙaramin yaro, kamar yadda muka yi magana.
ولا من زال عقله.
Wala man massa, wala massa, wala sabi, wala man ne ko wala man zala kalu, haka yake, ko wanda hankalinsa ya gushe.
بجنون.
Da taɓin aljanu, farfaɗiya ko cutar hauka, cutar hauka ta Allah da annabi. Mutumin da kawai sai ya haukace, ana zaune lafiya sai ya haukace, ga shi duk mata huɗu, maganganu ba kai ba ki, ba kai ba ki, zai ce duk ya sake su, kawai sai ta gidan ubanta. Ana cikin hauka, an ɗaure shi malam, ya ɗauko taɓarya zai duka, sai ya sake su, ya tarwatsa su, aka ɗaɗɗaure shi da aka kai shi gidan mahaukata. To sa kowa kar wani zai ce to kin gama idan ran aura, Allah ba su kowa ana nan ya nemi maganin Allah ya shi lafiya shi kenan. In an ja don lokacin dogon lokacin da ana raja rashin samun lafiyarsa, sai shari'a ta sake ta, amma ba wani ba. Yawwa, na'am.
أو إجماع.
Ko suma, mutum ya suma, sararin suma bayan ya farfaɗo, to shi ma in ya saki mace a wannan yanayi ba ta saku ba, tana nan.
أو نحو ذلك.
Ko makamancin haka.
والسكران بخمر.
Haka wanda ya sha giya, wannan ana yin nufin giya ba wai ta kwalaba ba, duk wani abin da zai fitar da hankali, kullum muskirin haram. Duk mutumin da ya je istimali da kayan maye ya bugu, giya kwalaba ce ko shirisho ne ko Ko zakami ne ko wiwi ma ya sha ko wani abu ne ko kashin kadangare ko ma ne ya bugu kawai ya zo saki matarsa. To ta sa sai ai ba mahaukaci ba ne. In ya watsake ai ta daman Allah ya hana. Ai ba ka ai ba shi da ce ai Ubangiji ne yana tunda a cikin abin da kake saba wa Allah hankalin ka ya fice ka saki matar ka. In mata huɗu ne da kake duk sun saka ba su da gobe ka sake shan giya. Shari'a ta ce mu za ka yi waye ni yana mana hankali za ka yi gobe ma ka sake shan giya ka zo ka ji mutuncin wasu. Ai ka ga yanzu a ta wasu yan dabar ba sa iya samun cin mutuncin mutane da ƙwace sai hankalin su ya kau. Wani idan yana so ya ci mutuncin mutane ya rama sai je i bugu da kankan zai lulluka mutane a shari'a. Ai akwai su shari'a ta fi kawayo ta fi kowa wayo. Duk wanda ya yana so ya ci mutuncin matan zai waye zai ta kayan maye zai ce duk ya sake su to duk sun sa ala sa uku uku yi billahi azim. Ce malabar malikiya kana nan dara sai ya sake samun neman aure sai sun je sun yi wani auren sai dai je ya aure wata mace daban da wannan amma su kuma sun je sun yi sabo.
أو نبيذ.
Ko mutumin da ya sha nabizi tsimi.
المشهور نفوذ طلاقه.
Shahararren magana sakin siyasa, sakin siyasa shi ne mai shahararren magana wai ko da za a samu kaulani ka san da an zai yanzu mutane zai dangwalo kan da bala'i ta kaji a gurin mana malami duk ilimin su da ba da fitar da shi saba wanda ya tambaye shi kuma wanda ya tambaye shi ko jahilci sai ya sake canjawa zai tafi wani kamfanin ko da zai samu hannun zuwa jari a can. Haka suke, haka suke. Eh, ana ta neman raunar fatawa da ka samu saƙon ta ce a ba kawai wannan a wannan kawai ba kawai eh a wuce gurin kawai zuwa sai a bari ɗinka saboda ba cikin aure wani shi ne.
قاله في الجواهر.
Haka ya faɗa cikin jawahir littafi ne ba jawahir ma'ani ba ne.
وظاهره ميز.
Da zahiru mafi bayyana hukunci mai yaza.
نعم.
Eh, wai shi mai wayan bayan wayan ya sake shi ne ko bai sake shi ba? To daman ya sake shi kuma mai na kaula ne ai da hankalinsa ko ba haka ba? Ina ba da gane ba ce wai a sake su ce su ko ba don ko sake su ce su a gurin magoro ba mai ba ne ko da da ɗan giya ne haka ko da ya kira wani ɗan giya ne amma a lokacin bai sha ta ba.
واحترز بقوله بخمر.
Ya faru a wannan matsala fa sai fa an wannan daidai matsalar nan ta cikin mai maye zai kawo magana wanda sai an so ya ce ya tsari daga faɗinsa ɗin nan da giya ko tsini tsine wannan daidai kayan maye ne.
بخمر أو نبيذ. أما لو شرب لبنا.
To can fa ana nufin wanda ya sha giya yana nufin giya ce, ya san giya ce, ya san shirisho ne ga abin da yake, ya san tururin fetur ne, ya san abin da yake yi. A taƙaice dai wanda ya sha kayan maye yana sane ya san kayan maye ne shi ake magana. Amma da mutum zai je a dawo wa zakwara ta sha nono sai tsaki kawai ya sha sai bugu ana irin wannan ko kwanan nan kunu ko kunun domana. Eh, an gane da yi kai ma da wani domana. Domana mai wace wanda ruwa ya ɗan da ke ta ɗan yi baki-baki, wani abu ya ɗan kumbura a jikinta, ta gane kenan. To wannan tana buga da kama ba da amsa a kayan maye da ma'amala da ita. Mutum sai je sha kununta ko kuma kawai ka zo wuce ta gurin masu aikin gayya, ashe sun zuba eh na tana ragaja ragaja ana dukan ganga, ka zo ka wuce rannan ku rannan ku ana gama kamalan da shi da kawai ka ja kai gaba ka je ka dinga ɗebo wankin mata da wani kana huɗu da su kuke ina ta ina daka ina zirge ina waye daga ƙarshe ne eh har gano fara kudu na shari'a ka Ya sake ta wannan ba za a ce mai da ya yi saki ba. Eh, Allah shi ɗan kala da ya ba da wani labari wai a wajen jawaci wani ya je kawai ya sami irin wannan kawai ya ja fito yana da zai ya zaba zikiri kuma da Allah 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 sai wa Allah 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 ya buga sai ya ɗauki jin san wata wajen da kansa a cikin ba na gama shi da laifin ya yi saki ba saboda ba yana sani ba ne. Eh, na'am.
أو أكل طعاما حلالا.
Ko fa abinci ma ya ci na halal, abinci ya ci na halal, ashe madidi ya ci, madidin nan kuma ashe ya yi tsamin da zai tada hankalinsa. Eh, wannan yan lafiya za su ce ina ka san madidi ya ci, ina ni ɗan ku ne, ko ku yadda da ni ko ba sun yadda da ni ko da aka kawo za mu rage a lafiya. Ina ba Kano na iyaka. Eh, zan je ina ne ko Bakari ko ba. To ya ci madidi sai hankalin da ya bugu da shi, kuma shi dai madidi halal ne abinci. Eh.
أو دواء.
Ko magani ya sha, irin ya sha mura, eh, ko wani magani mai ɗaci. A san galibi maganin da yake magani sai da ɗaci. In ka ji ana nemo magani zaki, to abin sai nadiri. Wanda kafin nan na yara da ake mana yara zaki ne shi, yadda ka san vitamin C ɗin nan haka yake. Ko sha magani.
فسكر منه.
Sai ya maye da maganin.
وإنه إن طلق في تلك الحالة.
To shi in ya saki mace a wannan hali na maganin halal, abincin halal, kayan shan halal.
لا يلزمه طلاق إجماعا.
Wannan ijma'an gaba ɗayan malamai sun ce a ai ba dai sun taɓa ne. Wala yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Akwai inna Allah tajawaza lil khata wa nisyan wa tukrihu alayhi.
الثاني.
Na biyu daga cikin rukunan nan ɗaya, yanzu duk waɗanda suka yi aure sun ma san daga farkon babin nan na albabul auren nan zuwa fasala da magana wani sharaɗin sadaki, wani da ransa kawai ya ɓaci, bai ma taɓa jin wannan karatu ba, rai ya ɓaci sai a rabu. Bai taɓa ganin da wannan kuma yana cikin garin nan, yana cikin garin nan Kano. A garin makalawa wai aure a ce yana arewa ba, yana cikin garin nan kuma da auren nasa, kuma musulmin ne, bai ma taɓa ganin biyar ba. Balanta ma a buɗa kuma balanta na a karanta ko a fahimta. Haka dai Allah mana abuwa. Yanzu ya waɗannan abubuwan da ake raina su kaɗai ya ce Allah kan zai mana azaba, ai ba za mu kan ba za mu kai labari batan mu ba za a ɗauko, sai dai abuwar Allah kai.
الثاني المحل.
Eh, can mawdu'u da laƙi na miji ake nufi abuwa. Na biyu shine mahallin gurin saki.
وهو الزوجة.
Ita ce mata. Can da aka ce wato almudu talaq shine mutum din, shine sakin. Nan kuma mahalli inda za a jefa sakin.
وشرطه ملك الزوج.
Sharaɗin sakin mace yana gurin miji. Ba wani mutum da zai zo ce saki ta. Babu wanda zai zo ce saki ta. Kaulin da yana gurin ko iyaye. Yawa, amma kawai wani ya zo kanan miji ne yana baƙin ciki da mata yayansa. Saboda Allah ya kawo mace asiri, ka san ana samun irin wannan gaba tun babu gaira babu dalili uwar miji ta tsani mace. Babu gaira babu dalili kannan miji musamman ɗan mata wanda bai aure ba suna gabanta. Bakin ciki suke, duk hodar da ta shafa komai da ta shafa komai bakin ciki suke, kuma wai yayansu ne. To ita kuma buƙatar take masa kunkure masa. To a zo a ta rigima har rai ya zo ta fara kankawa. Kin zagi ubanmu, muna ji muna gani a zagi ubanmu, ai uba bai fi uwa ba. Sai rikici ɗan shi, shi kuma ɗan gaɓotar ne uban mijin. Da jami ba sai ita zagi uban kai sake ka. Kuna ganin duk irin wannan yana kasancewa. Shi za wasu mata ai ba ma a san a yanzu a zauna ga ɗakin uwar miji ga ɗakin. A da ake irin wannan. Da amma can da ta auren zumunci ne. Da ƴar wannan da ɗan wannan ɗan uwan juna da shi a haɗa aure. Sai a ba su ana observing ɗinsu, ana monitoring ɗinsu, ana sa musu ido. Amma yanzu in aka zauna rigima ce.
Ko dai ita uwar mijin ta ci duniya, ta ci daɗin da lokacin mijinta, yanzu kuma ta zo kiri komai a gaban gidan, ko leda ce a gaban gidan tana kyauce. To ne shi an yi raba daidai, ko kuma shi yaron ba shi da imani, ya barta cikin kanzo cikin wahala uwar nan kuma ya dinga sun kowa na dole a haɗa rigima. To mu je dai wannan matsala tana da baki da mu je da shi guda akan wannan jawabin yawa da ire-iren wannan.
عصمة المرأة قبل الطلاق.
E, igiyar mace tana hannun miji kafin saki, in bai saki kuma to ta ware. Nan kuma damar ta sai dai in ɗaya ko biyu in sakin ba bai ba ne kafin ce idda.
الثالث.
Na uku.
القصد.
Nufi a zuci, nan kuma sai dai imani ce sai da nufi. Wai da mutum zai ce ke na sake ki, aka zo aka sai ce billahi la ilaha illa huwa, ba wannan nake nufi ba, ba wannan nake nufi ba, riƙe ta ne, ba na son ta da wancan yaron ne, ta biya masifa, ta na riƙe ta ta za ta maki ɗanta ne ya ki zuwa, ni wallahi ka sake ni, wani na makota ne, dan Allah ka saka, dan Allah ka saka, eh ita to na sake ki. Ashe dama akwai tsohon saurayin da yana wani guri a tafiye ce billahi illa bijin kunne na ita to baka nan yaro za su daka ni nufinta na nufi na na sake ta sake ta da karɗin eh.
فمن سبق لسانه إلى الطلاق.
Ko ba ma wai na mai rikon ba, ko da aka nan ba ya ita kawai na sake ki, harshen sa ya go ya faɗa ya gaba ta baki.
لم يقع عليه طلاق.
Har ga Allah in dai dan zatin Allah zuciyarsa ba saki ba ne, ba saki ba ne, kafin da dai an sake komawa maganar masa su ne za su ji tsoron Allah akan sun yi saki ko busi ba.
ولا يقع طلاق المكره.
To a kafin ma wancan, ai akwai opposite ɗin wannan abin da baka magana. Akwai hukuncin da yake opposition da shi. Idan bakinsa ya ce ya sake ta, amma zuciyarsa ba ta sake ta ba, to ba ta saku ba. To idan kuma zuciyarsa ta sake ta ba, bai faɗa a baki ba. Shi ne misalin da muke bugawa cincin a kan karatu. So mutum ne ya auri ƴar masu hali, ƴar masu matsayi, amma tana bala'in ba shi wahala, ko yana jin haushin ta kawai ba ma san. Ya to daga kasuwa bai ci ba bai sha ba, ya zo da niyyar tabbas in ya zo ya sake ta. Kaddara da akwai saki biyu a ƙasa. Ya to da niyyar kawai sai ya sake ta, yana zuwa gab da zai shiga gida sai ga wayar mahaifinta. Yana daga wani kana ina ne kaza kaza, wallahi kasuwa ne ke ce to da an kasuwa ce wallahi ba ai sai dai haƙuri ce to zo nan ga wata miliyan 20 za a baka jari. Da kasuwa ya so da zai ma ga shi da wani observation din da ban magana eh ba shi da kusi sun kawo ko kada ya yi ba. Tabbata shiga gida uban da ya masa alƙawarin miliyan 20 ya koma ce zo ga wannan ba ko ga wasu kayan zai na miliyan 20 a jari. To yanzu mai abincin sa ya saka shi ne da to je gaba.
Nan ne ba ne.
Wani a daga su inda ya kama na farko ne ya kaga sai ya yi dan yana da ɗaya a yi. Na biyu zai yi zai jan yana da ɗaya a yi. Amma idan na uku zai yi ba zan yawa ba, idan bai yi ba tana da saki ɗaya. In ya yi ɗaya a da tana da biyu kenan. In ya yi ai shi na uku zai shi kan wani sha yi fa in bakinsa ya furta ya ce ya sake ta, zuciyarsa ba ta sake ta ba, ba ta saku ba. Ta shi kenan idan zuciyarsa take ta sake ta, a shi ne uku da shi da wuce sauka. A cikin zuciyarsa take ta sake ta baki bai furta ba, to nan ma tsakaninsa da Allah ai za ta in yi sa an ba na uku ba ne. Shi ne sai ya tuya sai kuma mai gida ta ana zuwa.
Shi sa in ji an ji an jara ce al'amarin ba a hannun maza yake. Dan ba kowa ra'ayi haka bai ji tsoron Allah ya ce ai dama na sake ta. Rike ta ne.
ولا يقع طلاق المكره.
Shi ne auren wanda aka yi tilas. Wani ɗan daba ne ka kasa shi, yana da yara yan sara suka ko yan kalare ko yan jagale sun ɗebo ka hofi kake da buda. Suka tara mutum a hanya zai an wanda ya zai to yau za mu zo mu kashe ka ni ba ka kashe ka. Kuma kai ka san kisa miki irin waɗannan. Ko ya zo har cikin gida da zai sai sake ta. Ke nawa kuke buƙata? A yana sai da buƙata. Na sake ki zaki ɗaga wasu. Idan ba yi ce, eh ba kyau, ku jakar. Uku ne yi ce, na yi uku. Ya da wani. Ba za zai je gurin wannan da. Ya musu. Kuma ba ta saku ba. Kuma a nan, ko da ba kisa ba wulakanci mutum ne mai aminci. Karatu cikin gaba da za mu samu. Mutum ne mai mutunci a gari. Kullum a cikin mutunci yake da kima, sai wasu kai alƙawarin ko dindingure masa kai laifi ko kore masa shekaru a ƙiya ko da yana cikin jama'a su dinga ciwon da kulansa haka to yi ji tsoron haka ya sake ta ba ta kuwa. Magana aure miki.
الرابع.
Na huɗu.
اللفظ.
Shi lafazin kuma nan kuma an zo lafazin. To a nan za a zo wancan maganar da muka yi da kasadu ba gairi lafazin da lafazu da gairi kasadin, ai su muka tattauna maka wancan misalin. Don za a zo kan wannan sai ka koma dai wannan cewar amanar tana nan gurin namiji. Ka ji tsoron Allah don zafin Allah sakin ne ko ba sakin ne ba. Shine zai ƙara ma bayani a nan lafazin.
أو ما يقوم مقامه.
Ko kuma ma abin da yake mukamin lafazin, wani san ba lafazi ba. Kawai zuwa ya ɗau takarda da biro kawai. Shi wane ɗan jikan wane ya saki matarsa wance saki uku, in ta samu miji ta je ta aure, ko saki biyu in ta samu miji ta je ta aure. Kaga ba magana ya ba. Kawai tana zuwa ya miƙa mata. Sai ya ce ya sake ta? Ana dubawa ya sake ta. To ashe ba da niyya ya ba, kawai shayi yake sha madara ta yi. Kawai sai yake wasa, kaga ga masu wasa rubutu, kada da za ka kawai dai mai wani takarda ko da maganin dole ko da kawai. Shi wani jikin wani jikin wani watan nan ya tsage da suke, wai ce, wai kadara yake, Allah ya kiyaye ma ya haka. Zuciyarsa tana riyawa, Allah ma ya kiyaye a ce, wai in rubuta, ni wani jikan wani ɗan wani na saki mata da zai yi. Kawai yana aje shayi, sai aka kirawo shi. Ya je, tun dai ta gani, ta za mu zo mu karatun a nan kuma. Kaga abin da kaji can matsalar daban, nan matsalar daban. Eh, makamu wani ce ai ba magana ba a saki, kuma ba rubutun ba, akwai wani iyi, wanda masa akwai wani hanyar saki. Ba magana ba ce, ba rubutun ba ne. Karatu sai gurin buga hagu. Ce to me za a yi a cikin mace? Sai ya ce kawai da ta zo, sai ya mata haka. Rubuta ne? Faɗa ne? Ba sako ba ne? Eh, a gama su gane zancen kurma. Eh, kawai. Kawai an ne nuna. Masu jinmu da hannu muke nunawa zancen kura ne yake. Kawai ya nuna ya kulla ɗan yatsunsa haka, ya kimka, sai ya raba kuma ya nuna ɗan yatsu uku. Ka gane zancen kura ne. To ta ba rubutu ba ne, ba magana ba ce. Ne karatu.
من الفعل.
Na daga aiki.
أما اللفظ.
To shi lafazin ɗan uwa.
فينقسم إلى صريح.
To kaji ba, ya zo an yi tafsiri akan lafazin. Ya rabu zuwa akwai sarihin kururutacce, kururutacce wanda aka kururuta shi kowa ya ji.
وكناية.
Akwai kuma kinaya. Kinaya wato a sakayewa.
Sakayayyen lafazi. Akwai bayyanannen lafazi, akwai sakayayyen lafazi. Sakayayyen lafazi Hausa ce, da larabci ne, amma Hausa ce fasarawa. A taƙaice akwai ku ke na sake ki, kaga ta ji, ke tafi gidanku, kaga sakayayyen lafazi ne. Ni ake nufi ɗan kan kira shi da wasa. Yawa, akwai magana bayyananniya ko zaki, akwai bayyananne, akwai na ma'ana. Eh, wani ce ka yi kaza kaza kazanka, ko kuma shi babban ne zai zagi yaro kan kaza, ce ba dai ni ba, ba dai ubana ba. Zagin da ba kai kaza kaza ka ce ba dai ubana ba. Rama a bai zagin yayi jini da aka yi masa, ai ba sai kai ma ka ci kaza kaza, kai ka kaza kaza ka ce ba dai ni ba. Wai tambaya ke sai dai wa ashe jira ma kake yi, ai ba buƙatar ka tambaye sai wa a kama ai mana rama ai. To kaji ya ce akwai wayanan nan saki. Mu je karatu yake aya.
وما عداهما فالصريح
Zama wasu su bayyana ne kurutacce a cikin sa akwai lafazin yayi sakin, saki ya ambata zalla, kowa ya ji.
ما فيه لفظ الطلاق على أي وجه.
A kowane waje baka da tawili, lafazin saki ya ci.
كان مثل أن يقول أنت
Misali ya ce ke sakakkiya ce.
أو أنت مطلقة.
Ke ai ke a bar saki ce. Kaga mafa'uliya kenan da waye sakin ba dai shi ba ne.
فيلزم بهذا الطلاق.
To wannan as-talaqu fi law bi hada da bai lamu bi hada, at-talaqu ya zama bi hada, saki ya lazumci akan wannan kalma.
ولا يفتقر
Ila niyyatin nan an ce kwata-kwata ko niyyar ka ji ba a can an ce bakinsa ya yi kasassafar lafazawa, don haka kuma an toki wannan matsalar ma ba ita tun kafin a kwana nan tun jiya lafaza, ba mu da buƙatar niyyarsa.
ومطلقها واحدة.
Amma sakinta ɗaya za a bashi, ɗaya ne za a bata.
إلا أن ينوي أكثر.
Sai dai in ya yi niyya, kaga zai koma kuma niyyar, sai ya yi niyyar sama da ɗaya ne.
والكناية قسمان.
Ita kinaya kuma Ita ma ta kasu kaso wai kina ba ka ta ce ne, ita ma ta kasu kaso biyu kinaya ɗin.
ظاهرة.
Akwai ta filin.
ومحتملة.
Akwai kuma wanda za ta ɗau ihtimalin me ake nufi, me ake nufi a kinaya ɗin.
والظاهرة
Ta fili
مثل قولك أنت خفية.
misalin ka ce da ita ke fa zero ce, ke fa free kike, ke fa free kike, ke duk baki sani ba, free kike. Kaga ai ba ta ke tsakiya ba ce, ke ba a bar saki ba ce, ke fa santaran kike, ke fa wofi ce, ba na zagi ba ba, ai an san free ma'ana nufin ba ta ɗaurin kowa.
وبرية.
Ko ke fa kubutacciya ce, bariya, ke fa kubutacciya ce.
وهي كالصريح.
To nan ma kamar sarihi ne don a fili ya kai.
في أنه لا تقبل دعواه.
Can ba za a karɓi da'awarsa ba, neman kariyarsa ba, cewa ba su ke ne ba, in dai ba kirari ne shahara a garinsu cewa ke kubutacciya ba ce, ko kuma an kama dan kirnaba ne zai kama ne aka karɓo shi, ko ce yanzu ba abin da yake ba a can hannun sa yake ba, ke yanzu kubutacciya ce. To ana ko wani abu da ya shiga za ka faɗa wasu ana, amma hakan nan yi kirari da irin wannan, to yana nufin ba su da mamiji kenan, to ya kore kansa. Daman dai shi kullum ma'aurata su kiyaye daga magana mutum ya kan iya matarsa. Magana na kawai yanzu da mutum zai zo ita wata saboda ɗan soyayya, ka san wanda suke cewa daji, akwai jalin, akwai baba ma, wai soyayya ce soyayya, mace ta dinga cewa da mijinta baba baba, to wannan ba su da matsala dan da igiyar ba a hannunsa take ba. Amma a hir ta ce baba, ta ce baba ta, to ta fita. Ta ce baba na, eh, ya ce baba ta, to ta fita.
Za a rage wannan jihari ne sai ya yi 60 ko ya yanta baiwa ko ya ciyar da mutum 60. Suwar su kari sami Allah muke ma magana. Wannan kenan. Amma nan ma matsalolin suna da yawa. Banda inda ita ɗin sunan uwarsa ce. A sai da ya tashi neman aure wadda ta yi masa sun gama magana kullawa daga ƙarshe da can dai shi a magajiya ya santa ko gaji ko talatuwa ko jimmai ko a cikin ko Laraba na faɗi sunan uwa ne shi ba ruwa na misali ne. Haka ya kai ke yi kawai da a ne santa. A ce sunanta da gaskiya ai a ba ai Litinin ba ko a tabe ba ya Asabar ba ko jummala juma'a kenan da sauran dai kwanakin mako. Aka yi aura da sunan rana sai da ta zo a ran ɗaurin aure ma za a rubuta aibi kawai ta ce ai sunanta kaza wannan ba sai na mace suna ba. Ko kuwa? Eh, sai ya ce a ce sunan ita a ce uwa ta ce ma to wannan ba ana nufin a jihari ba ne sunan uwarsa ke nufi. Mu fa samu gurin kwana ba ga zaka yawa. Na'am.
والمحتملة
Muhtamila kuwa wanda za a iya ɗaukan ma'anoni.
مثل
Na'am.
مثل اذهبي.
Cewar da ta dace ta bi ba na za a karɓi da wasu ina. Koma ina ta je gida ta yi dare. Koma gidan saki ne fa. Amma ta yi tuhume shi. Me yasa ake je a mata faɗa? Ya wani ce ɗan kan ko ba kan kika har sauran koma inda kika fito. Sai ta koma ya ji ai waya a kai ma aka ce mai gidan ma lafiya ni ma na zo ne na alƙawarin ba da ba an da ta ce ni haka aka gaya idan mota miliyan sai a zo a nemi mafita. Amma bai ji tsoron Allah. In har ga Allah sai ce ta koma saki ya saki.
وانصرفي.
Ko juya juya da ce a'a ai ta tone ruwa ake wayan ne ba shi ta ɗinko ina tsoron kar ta ƙara so na ce ta juya eh.
فتقبل دعواه في نفيه.
Ya ji ne kace cikin korewa ba saki yi ba.
وعدده.
Da kuma in sakin ne nawa ne. Ya ce ta kai ta juya ce sakin ta ne. Juya kawai da yake ne saki ne. Ce to nawa yake ɗaya. Sai ne ko kuma ba sakin ta ne ba. Sani ta juya ta dawo gida mu zo mu zauna da ku ba. Dan abin da take mun ya kai ya kawo. Ya dan huce ya fahimci kuɗin da ya kashe a leɓe wane ne dukiyar da ta fara fara ma.
فإذا ادعى أنه أراد الطلاق.
Idan yin sakin yake nufi da ke wata juya.
والمشهور أنه يكون طلاقا.
To sananniyar magana gaskiya take.
وأما ما يقوم مقام اللفظ.
To akwai kuma to gaskiya ba karatu na bare yau. Yawa ɗaya ana. Insha Allah. To alhamdulillah. Abin da muka karanta ne dai Allah ya ba mu lada. Kuma Allah ya tsare mu daga aiki. Musamman a cikin ɗabi'a Hausa Fulani. Ya kamata a gaya suna gaskiya. Musamman a cikin ƙabila Hausa Fulani ko musamman a lokacin tsadar nan. Shi ne shi kawai cewa ya dawo bai samu ba kana jira. Kansa an kurna shi daga waje kuma zai da jira sai ta kurna shi yanzu da sai ke shawarar yaro. Dan abin da yake samu ya kai ya maka komai da komai yanzu kuma bai kai kwata na kawai. Yanzu dai halin da ake ciki tana ga mata da gida da wannan haƙurin a jiki ne lafi. Don wani Allah ma kin zama fakin kasa a wurin kwani kaza yana zuwa gida su da kina zuwa cikin baban su domin yin shi ba a kai da gwangwanin kurka ko shi ma da samu kuwa. To kaga ina za a sai ta gane gara mata koma da shi. اللهم صل على سيدنا محمد المولى خاتم لما سبق أن سيدنا الله لا صراط المستقيم ولا أن يقع